Alhamdulillah, da farko dai ina taya mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir, ina taya shi murna wannan nasarar da ya yi, ko kuma ina taya Kanawa murnar wannan nasara da aka yi. Ina addu'a, ina mashi fatan alkhairi, Allah ya ba shi ƙwarin gwiwar ɗaukar wannan nauyi, Allah kuma ya fishe shi a kunyar al'umma. Ubangiji Allah ka sa ya iya riƙe wannan amana da al'umma suka ɗora mashi. Na saurari jawaban mai girma gwamna, na ga ya ba da emphasis, ya ba da muhimmanci akan matsalar tsaro. To alhamdulillahi, tunda Allah ya sa hankalin mai girma gwamna ya karkata akan matsalar tsaro da muke fama da ita, musamman ta wannan ƙwace-ƙwacen waya da kuma faɗan daba. Na ga mai girma gwamna har ya kafa kwamiti na Joint Task Force, wato zai haɗa jami'an tsaro kashi-kashi, ina ganin da na farin kaya da 'yan sanda da civil defense, wanda za su yi ƙoƙarin kawar da wannan. Kuma har na ji yana neman gudunmawar tsohon police commissioner wanda yanzu yake aiki a Bauchi, cewa ya zo ya ba da gudunmawa wajen kawar da waɗannan shaye-shaye. To alhamdulillahi, wannan effort ne mai kyau na mai girma gwamna. Nima kuma na zo da wasu ƙunshi na shawarwarin da zan ba mai girma gwamna. Matsala ta tsaro ba iya Kano ba ne, Najeriya ce gaba ɗaya ake da wannan matsala ta tsaro. Kuma abin da yake faruwa shine ƙarancin ma'aikata. Wannan shine babban matsala, ma'aikatan tsaron ana da ƙarancin su. Kano ta yi enjoying ɗin relative peace na 'yan shekaru tun bayan Boko Haram, sai dai mu dinga jin jihohi irin maƙotanmu Katsina, Kaduna, duk wannan abin kidnapping, bandit, a je a tada ƙauyuka, har Jigawa nan maƙotan mu. Cikin ikon Allah, Allah bai kawo mana wannan abun ba, sai dai nan da can. Babban matsalar yanzu da take damun mu bata wuce wannan ta ƙwacen waya ba da kuma faɗan daba da ake, kaji an yi wannan unguwa, gobe kaji an yi a waccan unguwa. Wannan kusan yanzu duk wani ɗan Kano ba abin da yake damun shi sama da wannan matsalar. Kusan kowa duk a cikin ɗarɗar ake. Kana tafiya a mota kana tsoro, kana zaune a ƙofar gidanka kana tsoron yaran nan su yi zuga, kana tafiya kai kaɗai kana waya kana tsoro. Kuma yaran nan ba iya wayar suke karɓa ba, illata mutane da suke yi. A cikin 'yan kwanakin nan na ji wani yana cewa a tsakanin Yakasai da Mandawari an yi jana'izar kusan mutum bakwai waƴanda ɓarayin waya ne suka kashe. To, koma matsalar jami'an tsaro. Matsalar jami'an tsaro, ƙarancinsu, akwai ƙarancinsu a ƙasar gaba ɗaya. 1999, lokacin da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya karɓi mulki, kusan ya gaji mutum dubu a personnel 'yan sanda 40,000, amma ya dinga ƙara su, ya dinga ƙara su har sai da suka kai 340,000. Wannan gwamnatin da ta shuɗe kwanan nan sai ta yi ƙoƙarin ta ƙara. To kwanaki dai na ji sun ce za su yi recruitment na 10,000. Bayan ina ji bara ne suka ce za su yi recruitment na 10,000. 10,000 nan sun yi kaɗan. Kamata ya ce daga lokacin da Obasanjo ya ƙara 300,000 zuwa lokacin Yar'adua da Jonathan zuwa gwamnatin Buhari, kamata ya ce muna da aƙalla ɗan sanda guda miliyan 1. Idan ka duba statistics na ƙasashen da ba su kai mu population ba, za ga ƙaramar ƙasa mai population ɗin miliyan 60 suna da 'yan sanda sama da miliyan 1.
To amma mu a ce 'yan sandan mu har yau ba su kai 400,000 ba. Kaga a nan matsalar take. Bari na baka ɗan ƙaramin misali, kamar area da na fito, area Kuntau. Tun daga Kuntau in ka taso, ba za ka kuma ganin wani police station ko outpost ba har ka je Ɗorayi Babba, ita take covering ɗin Ɗorayi Babba, Ɗorayi Ƙarama, Caranci, Ja'in, Salanta. Har in ka gangaro nan ba za ka kuma ganin police station ba. In ka miƙe sai ka je Panshekara. In kai Ja'in kuma sai ka je Sharaɗa. To kuma idan ka je ma za ka ji suna a complain, suna ƙorafi akan personnel. To tunda Allah ya sa har yanzu ana tataɓurza akan 'yan sandan jiha, shawara ta shine da zan ba mai girma gwamna shine waɗannan 'yan vigilante group wanda muka fi sani da 'yan ƙato da gora, wanda ake cewa 'yan vigilante, 'yan ƙato da goron nan, mai girma gwamna ya ƙarfafe su. Matasa ne, a fito da su, a yi masu cadre course. Misali kamar kowace unguwa a fito da su a yi masu cadre course. Duk wata unguwa ofishin a vigilante su kawo mutanen, adadin mutanen da suke so a masu cadre course. In aka masu wannan cadre course ɗin, aka ɗan yi retraining ɗinsu sati bibbiyu zuwa sati uku, sai a yi joining ɗinsu su zama kamar suna yin wannan joint task force ɗin, haɗa su da 'yan sanda. To Kano za ta zama secured. Idan misali aka yi training ɗin kamar guda 20,000, duk junction inda ka sani, idan ka kawo yaran nan matasa da gororinsu, ba sai ka ba su wasu makaman bindigu ba, gorori ne, idan ka ɗauko su ka ajiye su a kowanne junction, in Allah ya yarda yaran nan in suka yiwo zuga, in suka san suna nan ma ba za a aikata laifin ba. Sannan kuma a cikin unguwanni da suke yin assembly kafin su fita ƙwacen, tun za ga da izza suke fita, sai ga sun fita su 50, su 70. Kuma ya kamata a ce duk wani movement in dai akwai tsaro da ya haura na mutum 20, ya kamata a ce da sanin gwamnati. Ya kamata ko jami'an tsaro na farin kaya, in mutum 20 suka motsa da makami a hannunsu, ko 'yan sanda, ya kamata a ce sun motsa. Amma yaran nan har su je su yi abin da za su yi, su shiga unguwanni, su sari wannan, su sari wannan, su ƙwace waya, su je kan junction su dinga tare motoci suna ƙwacen waya. To kaga idan aka yi a wannan yaran nan aka dinga ajiye su a junction junction da kuma cikin unguwanni, su dinga liaising da 'yan sanda. Dama yanzu ma da 'yan sandan suke aiki, saboda kusan mu na unguwarmu kusan da 'yan sanda, tunda 'yan sandan akwai ɗan ƙarancin su, in sun kama mai laifi ko wani abu na faruwa, su da su suke aiki kafaɗa da kafaɗa. To amma gwamnati ta ƙarfafe su, ta sama masu a ababen hawa, vehicles da za su dinga patrol. Na farko kenan, ta sama masu uniform da kayayyakin aiki. Sannan at the same time wani zai ce ina kuɗin gwamnati, nauyace nauyace yawa gwamnati yawa. Yaran nan ba ma kuɗi suke buƙata ba, wani ma recognition kawai yake buƙata, tunda matasa ne, tun kuma voluntary suke. A yanzu haka ma akwai su da yawa voluntary nan suke. Gwamnati kuma za ta iya sourcing ɗin kuɗi daga kamfaninnika, daga bankuna, daga wajen individuals, wanda yaran nan ko allowance ɗin five allowances ɗin 5,000 kake ba su, don Allah ya yarda Kano za ta zama secured. To amma wannan ƙarancin ma'aikata gaskiya ina ganin yana ɗaya daga cikin abin da yake a addaban tsaron Kano. Saboda yanzu ana aikata laifi a nan, za a ce anti-daba, kan anti-daba ta ɗauko motar su ta zo wajen, yaran sun yi abin da suka yi suka. Bari na baka wani misali. Tunda aka dinga tataɓarzar state police ɗin nan, ba a so a yi state police ba a wannan a yankin Yarbawa, suka ƙirƙiri ƙungiya ta Amotekun, a nan ƙungiyar da ake ce mata Damisa. Tun da suka haɗa kansu suka yi equipping ɗin a 'yan Amotekun ɗin nan, in ka je ma ƙasashen Yarbawa za ka gan su irin bindigogin nan masu license, za ka dinga ganin ta a hannunsu, wasu da dane gun. Tun daga lokacin zai wuya ka ji a aikin laifi Ana aikata laifuffuka irin misali kidnapping ɗin nan, ko ka ji an ce wasu bandit sun yi zuga sun je sun kakkashe mutane, sun kwashe musu dabbobi, sun ƙona garuruwansu, kamar yadda ake fama da shi a nan wajen. Saboda su ma abin da suka duba suka ga cewa nauyi ya yi wa jami'an tsaro yawa, suna nan suna can, to bari su fito su ma a ce suna da at least community police. Banda wannan community police ɗin da nake magana, wannan da IG nan da ya ƙirƙiro su, waɗannan 'yan constabulary ake gaya musu, a'a, waɗannan mutane ne wanda kamar 'yan ƙato da gora, su ma sai suka ƙirƙire su a matsayin a Amotekun. Tun daga nan sai ka je ƙasar Yarbawa ta zauna lafiya. In za ka yi tafiya a cikin garin Legas, Osun, Ibadan, Oyo, Ogbomoso da waya, kana waya ba ka fargabar wani zai ƙwace. Za ka yi tafiya ba ka fargabar za a maka sata. In aka zo ma aka yi fashi, suna nausa har cikin dajin su je su kamo a 'yan fashin ko kuma su yi wannan kidnapping. To kaga idan muka ɗauki a wannan salon nasu a jihar Kano, in Allah ya yarda za a samu sauƙi. Sannan abu na biyu, a ba 'yan sanda gudunmawa. Yanzu in ka duba motocin 'yan sanda, za ka ga abin ma sai ya baka kunya. Ka ga 'yan sanda a cikin Hiace, kana tafiya da ƙyar ko Golf da gorori. Ina ganin rabon da a raba 'yan sanda motoci na a zo a gani tun lokacin Algon. Kaga tun Algon ɗin nan bana ji. Yanzu ka ga motar ɗan sanda mai rai, to fa sai dai motocin da Ɗangoten nan ya raba. A nan fa Kano nake gaya ma. Amma yanzu idan ka shiga ƙasashen Yarbawa, za ka ji wannan gwamna ya kwamishinan ɗin a motocin securities, an ba 'yan sanda mota 100, mota 200. Gashi nan Port Harcourt sun yi, Lagos sun yi da babura. Suna da wasu RRS, a menene, Rapid Response Squad a Lagos, wanda duk wani abu ya faru za ka ga yanzu sun fara communication, wannan over over da muke cewa an tara nan, an tara nan. Wannan ina ganin wannan shine kaɗan daga cikin matakan da gwamna ya kamata ya fara ɗauka. 'Yan sanda ya zai equipping ɗinsu musamman da abin hawa. 'Yan sandan Kano suna matuƙar buƙatar a mobility. In ka duba da yanayin yadda motocin 'yan sanda suke kai kan wani lokacin sai ka ji kunya, ka ce wace irin ƙasa ce wannan mai arzikin man fetur, amma 'yan sanda suna hawa Golf suna yawo. Sannan abu na uku, yanzu kamar in ka shiga cikin garin Lagos kwanakin baya, duk da yake dai siyasa ce, aka ce za a saka CCTV a Kano, kyamarorin nan har yau babu kyamarorin nan, ba mu kuma jin ɗuriyarsu ba. In ka shiga garin Lagos za ka ga yanzu suna nan suna ta installing ɗin CCTV. Idan ka zo ka aikata laifi ma an ɗauki hotonka, bincike zai kamo ka. Wannan duk ba wani abu ba ne mai tsada in gwamnati, in dai zaman lafiyar ake so a zauna, kuma insha Allahu in gwamnati ta yi wannan, insha Allahu Kano za ta zauna lafiya. Sai da zaman lafiya a arziki yake bunƙasa, harkokin kasuwancin ma sai da zaman lafiya. In ba zaman lafiya yanzu baƙo yana zuwa, ya zo an ƙwace mar waya ko an sare shi, gobe ba zai zo. Kamar lokacin Boko Haram ne, lokacin da aka kawo mana hare-haren nan, mutane da suke zuwa siyayya daga North East, Maiduguri, ina ina ne, duk sai aka dinga guduwa. Daga nan ne fa aka dinga mutane ma sai su gwammace gara su tafi Lagos je su yo siyayya. Alhalin mu kuma muna kawowa daga China, daga ina ne, a kawo nan Kano, maƙotanmu su zo su siya. Sai aka ga ba zaman lafiya lokacin Boko Haram nan, sai kwastomomi baƙi suka dinga yoyewa suna tafiya wasu jihohin. Saboda haka in ka saka wannan CCTV ɗin nan, musamman a dubi a prime area, irin wajajen da suke da muhimmanci, misali junction junction kan State Road ɗin nan da duk wata mashiga kuma ta Kano, aka fara saka su, aka fara da kaɗan kaɗan, Allah da yadda ake gadojin nan ake fitar da kuɗi, duk wannan rabin kuɗin gada ɗaya ma yanzu ma ba ma buƙatar gada, ba mu dan san ƙunshin da mai girma gwamna ya zo da shi ba, amma yanzu abin da muke buƙata shine zaman lafiya. Sannan wata matsalar da muke fama da ita ita ce wannan adaidaita sahu. Mutanen nan 'yan adaidaita sahu. 'Yan adaidaita sahun nan suna contributing sosai, kusan yanzu ma da shi suke fashin. Za ka ga sun taho adaidaita sahu uku, huɗu.
In za su tafi wata unguwa ko in ana biki, za ka ga sun cika adaidaita sahu da wasu mugayen makamai. Sun shiga inda ake biki su kama ƙwace. Kwanakin baya na ji wani case, abin da ya haɗa rikicin Ɗorayi, a wasu ne suka je suka, yaran ne suka haɗa kansu suka je suka ƙwaci wayoyi kusan 30. To a ciki sai aka kama ɗaya. Ɗayan nan da aka kama shi, sauran ba su kai man rabansa ba a cikin wayoyin. To da ya fito daga sarƙa ya zo ya tambayi hakkinsa, aka ce an cinye. To daga nan fa aka fara wannan rikicin wanda sare-saren nan da ake ta yi a Ɗorayi a tsakaninsu ne akan wani. Kaga yanzu har a ce yara har su fita su je su ƙwaci waya kusan 30. Ina ganin gaskiya ana da buƙatar tsaro. To a daidaita sahu suke fita wani lokacin. Ɗan a daidaita sahun nan, mun yi wani ɗan bincike, akasari yara ne da ake koro su 'yan wasu garuruwa da ake hana a daidaita sahu, da ake hana acaɓa, irin su Lagos, su Abuja da kuma maƙotanmu wanda ba wannan ɗin. Kawai da sun taso, kawai wani ma da adaidaita sahun nashi yake zuwa, kawai sai ya hau hanya. Babu wani, ba doka, ba tsari. Da kawai ka zo hajiya ta siya ma adaidaita sahu, sai ka hau hanya. Ka san mutum in dai aka buga mata lissafi cewa za ta dinga, zai dinga kawo miki 3,000 3,000, ta buga lissafi za ta kwashe miliyan 1, za ta mai da kuɗinta a wata 6. Sannan kuma wannan kawai shi kenan, yaran ba a tantance ba waye shi, daga ina yake, ba background check, shi kenan. Daga nan sai ka ga ana amfani da wannan adaidaita sahun, ko kuma in ka hau adaidaita sahun a nuna maka wuƙa a karɓa, ko a ja ka a kai ka wani lungu. Da wannan nake ba mai girma a gwamna shawara ya haɗa kai da ƙungiyoyin 'yan adaidaita sahun nan a sake musu sabuwar rijista. In za ta kama ma a dakatar da adaidaita sahun na kwana 7, sai kowa ya yi rijista. A dakatar da wannan ɗin. Kuma rijista ba irin ordinary wannan da aka dinga masa a buga fenti ba. Wata rana ana tafiya kan State Road sai na ga a wannan guda biyu a daidaita sahu masu lamba iri ɗaya, gwale gwale 160 menene na manta. Sai na kira tsaya, sai na kira 'yan Karota, na ce musu, kun ga waɗancan a daidaita sahun guda biyu, lambobin su iri ɗaya, ku je ku kama su, a cikinsu ɗaya mara gaskiya ne. A nan dai na bar su suka shiga a daidaita sahu. To kaga yaran buga lambar ma suke yi da kansu. Gwamna ya yi customizing ɗin lamba wacce taka ba za ta yi daidai da ta wani ba. Don wannan ordinary a ce gwale 150 kaza, gwale 150 kaza, a'a, lamba a yi ta ta daban. Kuma sun yawa ma a kan titin. Shawara ma, mai girma gwamna ya categorizing ɗinsu into two batches. Waɗannan a masu jan lamba, waɗannan a masu koriyar lamba. Yau masu koriyar lamba ce za ta hau titi. In ka ga ɗan adaidaita sahu mai jan lamba a kama shi, sai su huta. Gobe kuma waɗancan. Ba za a ce ai an mana, a'a, a nan ne ma za su fi yin aikin da yawa saboda fasinja za su dinga rushing ɗinsu. A maimakon yanzu sai ɗan adaidaita sahu ya tashi tun daga Zoo Road ya je har Sharaɗa bai ɗau fasinja ba saboda sun yi yawa a kan titin. Amma kaga idan ka rage yawansu, yau idan waɗannan suka yi aiki, gobe waɗancan su yi aiki, kaga za a kuma samun sauƙin control ɗinsu. A tsaya a masu namba. Wannan tracker ɗin ma da ake cewa za a saka, shi ma injanu ne, a dawo da maganar tracker nan, a saka masu wannan tracker ɗin. Amma ni to me wannan tracker ba zai making ɗin sense ba. Akwai chips ɗin da ake sakawa a kaman batir haka misali a jikin batira na telecommunication ɗin nan, duk inda wannan ɗin nan ya shiga ana ganin sa. To in irin wannan chips ɗin ma za a saka musu, kowanne ya biya, ai business suke yi. Kowanne ya biya a saka mashi duk inda mutum ya shiga, kuma duk route ɗin da mutum ya shiga an san ina ya shiga. Saboda haka za a samu sauƙin waɗannan laifuffukan da ake wannan. Duk yaron da ya shigo zai fara a daidaita sahu, gwamnati ba za ta ba shi dama ba sai ya kawo mai unguwarsu ya kai ya cike masa form da hotunansa. Mai unguwar ma sai ya san waye garantansa. Sai ka ga an samu sauƙin a wannan matsala su ma ta adaidaita sahu. Sannan at the same time a yi doka mai tsauri akan wannan unlocking ɗin nan da ake yi.
Flashing a wannan unlocking da ake na waya. Mutanen nan da suke harkar jagwal ɗin nan, ɗan farm center, masu cinikin tsofaffin waya, a fito da wani policy wanda wannan policy ɗin ya kasance cinikin tsohuwar waya ma sai da wani izini. Idan a farm center ne, kafin ka shiga da tsohuwar waya kowace kasuwar waya, a tabbatar cewa ka yi rijistar ta ma, daga ina ta fito, ta dace a siya ko kar a siya. Saboda yaran ma za su zo su daina kai wayoyin da suka kwata, za su daina kai su. Idan ya zama suna samun difficulty wajen sai da wayar, to ma za su daina. Amma idan kawai da sun ɗauki waya sun je an kai an yi unlocking, a sa doka mai tsauri wanda ake kama suna wannan flashing ɗin, suna unlocking ɗin waya, ka IMEI ɗin nan da lamba take zuwa da ita, in aka yi tracking ɗinta, an ce ma goge ta suke yi. A sa doka mai tsauri da hukunci mai tsauri akan waɗannan masu unlocking ɗin, haɗa kai da ƙungiyoyin a farm center da duk wata kasuwar waya ma. Su ma abin da ya dace ma su ma a dakatar da su. Za ka iya rufe ita ma kasuwar ta kwana 3 ko ta kwana 7, gyara ake so, sai an ɗauki biodata na duk wani wanda zai kasuwanci a kasuwa, a san shi, a san wa yake, a haɗa kai da gwamnati, shugabanni. Sannan sai kafin ka fara zuwa kasuwa sai an tabbatar da identity ɗinka, daga ina kake, mutumin kirki ne, waye garantan ka, waye ya tsaya maka. Ina ganin wannan ma shi ma idan aka koma wajen masu siya wayan nan aka ɗauki matakai masu tsauri a kansu, insha Allahu shi ma za a samu sauƙi. Sannan kuma problem ɗin, duk da yake alhamdulillahi na ji Kano Judicial Council sun maida dokar ƙwacen waya, sun ce shi ma ya zama laifi kamar fashi da makami. Saɓanin a baya, ban sani ba ko an fara aiwatar da wannan dokar. Ko sati ba a yi ba ko kwana 10 ba a yi ba da zamar da wannan. A alƙalai ba ga 'yan sanda kullum jami'in yaɗa hulɗa da jama'a na 'yan sanda, wannan Kiyawa, zaka ga yana nuno yaran nan an kama 50, 30 da wasu irin zabga-zabgan makamai. Amma sai ka ga yaran nan sun fito. An nuno wanda ka sani, sai ka ga gobe ka gan shi. Wani ma za ka ga an kama shi ana hira da shi, sai ka ji an taɓa kama shi aka sake shi. Eh, wani ma kwanan nan nake jin shi ce da aka kai shi ya ɗan huta, shine aka je aka fito da shi. Wanda ya ƙwacen waya ya daɓa wani wuƙa, a zo ana ba da 30,000, sai je ana yanke masa hukuncin wata 6 ko 30,000. In first timer ne za a iya yanke ma hukunci, in ka sa ma 500,000, iyayensa da waye nasa suka fito, an ce masu siyan wayan ne ma suke zuwa su karɓo su. To kaga yanzu mutum ya je ya aikata laifin fashi da makami. Dokar Najeriya ne abin da na sani, ko reza ka nuna wa mutum ka karɓi abinsa fashi ne, saboda kai threatening ɗin mutum ka karɓi wannan ɗinsa, reza ma arms. So su ma alƙalai gwamnati ta ja masu kunne, kuma na ji ya ce zai kafa kotun a kofin tafi a kotu ta tafi da gidanka. Alhamdulillahi aka samu alƙalai masu tsauri, in Allah ya yarda nan ma za a samu sauƙi. Sannan abu kusan na ƙarshe shine maƙera da suke ƙera waɗannan makaman. Kai ma da ganin wannan wuƙar ba ƙera ta don yanka nama ba ko don fere lemu. Wasu irin wuƙaƙe ne ake ƙera su. Gwamnati ta kafa surveillance ko kuma ta kafa kwamiti mai ƙarfi, a haɗa kai da masu unguwanni, duk wani maƙeri ko kuma irin wannan wuƙar ma ta zama doka. Irin wannan wuƙar ita kanta ta zama doka, saboda wannan wuƙar dai bata yi kama da ta yanka nama ko ta fere lemo ba. Wuƙa ce kawai da ake fito da ita ta ƙwace. Za ka ga wuƙaƙen wasu irin da tsitaka da bida da ga su nan dai irin wuƙaƙe wasu irin in ka gansu ma sai tsiga jiki. Haka za ka ga yaran nan sun fito da su. Saboda haka su ma maƙera da suke wannan ɗinsu a kafa masu doka mai tsauri, a hukunta su. It will serve as a deterrent, zai zama kaman a gani ga wane ya ishi wane a tsoron Allah. Wannan kenan. Sannan kuma gwamnati ya kamata a ce ta Kuma jawo a masu sarautun gargajiyan nan a jiki, a dawo a koma status quo irin abin da ake yi a da. Lokacin aka ce yau baƙo ya sauka a unguwa, mai unguwa ya sani, idan zai ya san saukarsa, ya san tafiyarsa. A buɗe rijista, masu unguwannin nan duk sun san gidaje da mutanen da suke wannan da su. In aka ga baƙo, an san cewa baƙo ne wannan ya shigo unguwa. Sababbin unguwannin nan da ake ta kakkafawa, ana ta yayyanka awon igiya, su ma nan wajen a masu unguwanninsu, don wasu ma suna da masu unguwanninsu da dagatansu. Mutum in ya zo zai tare a wajen, daga ina kake? Daga gari kaza nake. To wa ka sani a nan garin? Ni ne wannan ne ɗan uwana ne, ɗan uwana ne ɗan gari kaza ne. To wannan duk in wani abu ya faru da sa hannunka, kai ne garantansa, ga hotonsa, ga wannan nasa. Don aka samu haka ana tsauri wajen sauke mutane ma, in Allah ya yarda za a sami sauƙi.